ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manyan-manyan malamai da mahukunta da kuma 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da kuma irin gwagwarmaya da suka yi domin mu yi koyi da su, mu ɗauki darasi a ainihin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin ma cewa tattauna babban malam wato Dr. Abdulkadir Ismail daga tarayyar Najeriya. Dakta, mun sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dakta, a majalisin da ya gabata muna tattauna akan lokacin da kuka je Madina, Jami'ar Islamiyya, to Jami'ar Musulunci da take birnin Madina. Ka bayyana mana dakta cewa lokacin ba ku fara karatu ba saboda an ɗauki lokaci. Ban san dakta me yasa ba a fara karatu ba kai tsaye, tun daga shi kun samu wato shaidan karatu mai girma a nan kafin ku tafi ma can abin nan. Me yasa ba a fara karatun kai tsaye ba?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. A lokacin da muka je 1990, da muka je Madina, sai zamanto a wannan shekarar sai Saddam ya shiga Kuwait. Da ya shiga Kuwait a wannan lokacin, ya zamanto sojojin Amerika za su zo Amerika, za su zo Saudiya da waɗannan abubuwan. To gari gaba ɗaya sai zamanto ba kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali. Wannan wato Desert Storm da ake kira lokacin Bush ko Asifatu Sahara. Sai zamanto dole sai aka dakatar da karatuka duk ƙasar, ba wai duk ƙasar, saboda ana tunanin zai jefo makami mai linzami wanda zai hallaka mutane. Kuma an tsorata, an firgita sosai. Sai mu waɗanda mu kuma muna ɗokin gari, ba ruwan mu, abin da ya dame mu. An nuna mana dan a lokacin misali duk gine-ginen su yawanci ba kamar irin gine-ginen mu ba da underground. Akan yi underground for abin nan security purpose. An nuna mana yadda za mu shiga in wani abin ya zo, in mun ji ƙarar bomb ko wani abin haka, ga inda za mu shiga. An je an lillike, ba wai abin nan tunda makami mai guba ake tunani za a shiga, yanda za a liƙe, yanda gubar ba ta yi, duk waɗannan an ɗaɗɗau waɗannan abin nan ɗin. Wato yanda aka tabbatar cewa sun damu da mutanensu, sun damu da mutanensu waɗannan abubuwan. Gaskiya mun ɗau lokaci mai tsayi ba mu yi karatu. To a wannan lokacin kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara sai muka saba kuma da junanmu. Duk wanda muka zo daga Najeriya Eh, muna tare, za mu ci abinci tare, wannan kai daga ina kake, a yi hira.
Da kullum ana tare.
To daga wannan lokacin misali mun to daga Kano da waɗansu abubuwan, mu kuma waɗansu sun to daga Jos da wannan, sai zamanto mun saba. To kuma ka san wani lokaci shekaru da yanayi sai ya rinka fusgar juna. Da za ga dalilin da za muka saba da misali Dr. Tukur Almanar, Tukur Muhammad Adam Almanar da Muhammad Nazifi Inuwa misali, duk lokacin shekarun mu ɗaya.
Ok, shekarun ku kusan ɗaya lokacin.
Kusan ɗaya. Sannan kuma a yanayin cewa gaba yawancin mu, har da misali Professor Mansur, duk lokacin ba aure, da shi Dr. Sanin da waye duk ba aure. To hirar yanayin Madina, hakikatan dole mutum ya faɗi wannan abun, yanayin su kamar yanayin zafi ne, yakan sa mutum ya fara tunanin misali auren, ba kamar misali yanayin sanyi da zai zamanto misali mutum. To wannan sai fara sa sai mu yi ta hirar cewa mun dawo gida za mu yi aure, za mu yi tunani da waye da waye. Ina tuna shi lokacin da Dr. Sani, sani ko wanda yana da littafinsa da yake sha'iri ne, ban sani ko kowa yana faɗa, yana rubuta waƙoƙi da side da Hausa. A tuna ya rubuta Zobe na ya shi ya riga ya tsayar da wanda zai aura.
Allahu akbar.
Ya rubuta wata Zobe na, zobe da waye da waƙoƙi da yawa. Sai a karanta mana mu ɗan ji nishaɗi haka muna abin nan ɗin a lokacin. Amma dai hirar kenan. To amma da ya zamanto zaman ya yi mun, wato ni ban saba zama ba.
Da safe in an zo kafin maimakon a kwanta ɗin nan, kawai sai a daidai Wadil Aqiq, wannan shahararre na cikin abun nan ɗin. To kawai sai na tunanin cewa ya kamata in san hanya. Da titi nake bi, kawai sai in tafi harami a ƙar. A ƙasa wani kaɗai. Kawai in tafiya ta. An yi irin ƙarfe 9, 10 ɗin nan da safe, kawai sai in silale, sai a neme ni a rasa. Sai in tafiya ta harami. In je can ni sannan sai dare zan dawo. Lokacin ina azumi, saboda yanayin mutum yana tunani ya karya sha'awar da yake ji misali. To daga nan ma har na san hanyoyin da ake shortcut ta cikin unguwanni, ta cikin wato kharab misali, waje ne da ma ba ma mutane a wajen, amma an zauna an tashi, har ya zamanto zan iya shiga har in je harami.
Shortcut, eh. Ikon Allah. Eh. Eh.
Ba a lokacin sai ya zamanto sai na ɗauka wa kaina misali lokacin ya kamata in yi muraja'ar Qur'ani. Ƙaramin Qur'ani mutum yana yi, yana yi, ya san zai karanta abu kaza har zuwa lokacin da zai je harami.
Allah sarki. Eh.
To a lokacin sai in yi muraja'a abin da misali na yi.
Mm.
To wannan kenan. Amma farkon abin da gaskiya wanda zan iya cewa an ɗauke mu a mota ya fara duka na a harami, wanda ban saba ganinsa ba, shine irin tsofaffin ɗaliban jami'a ɗin wanda muka je muka tarar.
Mm.
Idan aka shiga mota, irin motar makaranta, school bus ɗin nan doguwa, sai ga ana ta yi, ana ta yi, wannan yana karatu, ka juya nan sai ga wannan shi ma da littafi ka.
Eh.
Wannan su me suke ta yi?
Lafiya, eh.
Ba kuma karatu ake ba, ba koma makaranta ba. To me suke yi waɗannan abubuwan?
Eh.
Na farko ashe masu haddar Shatibiya ne misali.
Allah sarki.
Waɗansu suna haddar durra, durra, waɗansu alfiya kaza.
Alfiya wasu, eh. Mm.
Wannan sai ga cewa to kai ma me yasa ba za ka zama kamar su ba? Zama kamar su ba. To daga nan gaskiya sai gaba ɗaya sai tunanin ya canza.
Na'am.
Tunanin cewa ba irin tunanin Najeriya ba ne da misali za ka zo kawai karatu yanda ka ga dama. A'a, hadda wadda misali mu a karatunmu na Najeriya tsarin karatu babu hadda sosai.
Na'am. Eh.
Sai dai a ce fahimta, fahimta, fahimta. Wanda kuma gaskiya da illa a cikin wannan karatun ne a fahimta ta, ya kamata a haɗa guda biyun.
A haɗa biyu, na'am.
A yi hadda, a fahimta.
A fahimta, na'am.
Ba kawai a yi hadda zalla ba fahimta ba. Wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ya zamanto 'yan Indiya su kuma suke da shi kenan.
Kuma a fahimta. Mm.
Hadda da yawa, fahimtar su wato taƙaitacciya ce.
Na'am.
Ko waɗanda kuma fahimta ce kawai, ƙoƙari ake kawai ka fahimta, fahimta amma kuma ba ka da hadda.
Ah.
Za ka iya kawo abun ba daidai ba saboda za ka iya kawo nassin hadithin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba daidai ba ko waɗansu abubuwa. To wannan gaskiya sai ya ga cewa ya ɗaya daga cikin abubuwa ne a farko farko wannan tun kafin makaranta.
Mm. Masha Allah.
Sai abubuwa sai suka fara caccanza, suka fara caccanza, suka fara caccanza.
Na'am.
To da kuma waɗanda suka zamanto sun riga mu zuwa nan ɗin, sai zamanto wani lokaci za su zo su ja mu, ku zo mu tafi waje kaza, ku zo mu je waje kaza.
Wajen karatu kenan ko kuma wajen eh.
Cikin gari a nuna mana nan waje kaza shine Qiblatain, nan waje kaza shine kaza, irin ma'alim na Madina ya zamanto muka ɗan za su sani.
Na'am, na'am. Eh, na'am, Ali Madina. Na'am.
To ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane yawanci a Madina, duk da yana gaba da ni da shekara ɗaya, Malam Mu'azzam Suleiman Khalid Asaba, saboda da ni da shi ɗin da mun iya tafiyar mun fa tafiyar ƙafa.
Mm. Na'am.
Za mu yi maka tafiyar awa 3, 4.
Inna lillahi.
Muna tafiya a ƙasa ba ruwanmu, kuma ba ko a jikinmu ko duk muna da sauri.
Eh.
Wannan lokacin muna da sauri, har ma wani lokaci mutane suna kokawa da yawan saurinmu.
Okay. Shin ana ta kuna tafiya tare yau ba?
Eh, kai kun cika sauri da yawa.
Eh.
To za ga mun tafi sai mu yi hira wani lokaci mu yi abubuwa. To sai zamanto sai abubuwa da yawa sai ka ga cewa ka fahimta ka iya.
Malam, cikin manyan ɗalibai akwai wanda suka jawo ku ne suka dinga nuna muku abubuwan da ya kamata a haddace da wanda bai kamata ba, littattafan da ya kamata a karanta, ko kuma ga suka nuna muku majalis na karatun malamai da ya kamata a ce an fara zuwa?
To ai ɗaya daga cikin abubuwan kaga mu ba mu san ko ina za mu shiga ba, mu san kulliyar da za mu shiga ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abubuwan kenan, baka san ina za ka ba tukuna. To kuma kowanne kaga da takhassusinsa.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Misali wanda na gaya maka masu Malam Khidir misali, Malam Mu'azzam ko Malam, duk kaga hadisi ne.
Eh.
To sannan akwai waɗanda kuma su shari'a suke, su shari'a suke.
Na'am.
Yawanci abin mamaki shine a wannan lokacin Kulletul Qur'an ban san ƴan uwanmu daga cikin Yarbawa, ban san ko mutum ɗaya ba a lokacin Kulletul Qur'an, ban san ko ɗaya ba.
Mhm.
Yawanci mutanenmu ne waɗanda suke ya zamanto ƴan arewa su ne a Kulletul Qur'an.
Na'am.
Kulletul Hadith shi ma a wannan lokacin gaskiya ba zan iya tuna mutum wanda yake ba ɗan kudu. Wannan. To kuma su sun riga mu, kuma sun fi mu yawa.
Eh. Gaskiya.
Yawan wato na 'yan arewa ɗin 'yan kaɗan ne saɓanin wannan shekarar da aka ɗauke mu.
Ok, shi ne ya zama ta shi wannan.
Sai shekarar da ta zamanto aka fara samun canji kan cewa muna da yawa.
Na'am.
Amma da can kwata-kwata dama ba ma magana. In a ce su sun kai 20, to ba ka iya samun mutum uku ba. Cikin misali mutum arewa ko waɗansu abubuwa.
Mm.
Misali in ka ɗauko Malam Mu'azzam ko Malam Jafar ko waye, za ga sai ga kamar abin da sa'a da yawa ya aka yi ma suka je misali. To wannan sai zaman to kaga ba mu da yawa.
Na'am.
Akwai ƙungiyar 'yan Najeriya, amma tunda shugabancin na wajen sai ga cewa abubuwa ba kamar yadda suke tafiya ba.
Na'am.
To a lokacin gaskiya waɗanda misali ni misali na samu wannan kamar abin nan ɗin shi Malam Mu'azzam, aka ce ya ɗauke ni haka mun yi ta yawo da shi a abin nan. To kuma waɗansu ɗabi'atan waɗansu kuma mukan je gidajensu. Shi lokacin da aka yi wannan asibitin Sahara ɗin misali kamar irin su Malam Abdullahi yana da gida a Makka.
Okay, na'am.
Saboda haka ya koma Makka.
Na'am.
Kaga shi ba haka ma gan shi a nan ba. Akwai wanda kuma sun gama kamar Malam Isa Koko misali, mutanen abin nan ne Zamfara yanzu a ce da Sokoto lokacin suna haɗe.
Sokoto, na'am.
To kaga shi kuma wannan lokacin ya yi mukan je gidansa mu ɗan ci abinci irin namu na gida. Saboda misali kullum shinkafa kake ci misali, to za ka je ka ɗan ci tuwo ka ɗan yi waye.
Masha Allah. Eh, gaskiya.
Shi mukan je gidansa. Malam Isa Koko, Isa Mafara da waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya suna gaban mu. To sai kuma misali wanda suke kullatar shari'a ɗin waɗanda suke abin nan za ga cewa akwai kamar shi Malam Sunusi, ƙani ne ga Malam Aminuddin.
Na'am.
Yana nan, ina jin yana nan har yanzu. Mutane sun san shi Malam Sunusi.
Masha Allah. Malam, masu kallo sun san takhassusin da kai, abin da karanta misali a jami'ar Madina.
Sunusi. To.
Kuma me yasa malam, me dalilin karantawa, me ya maka tasiri? Shin wasu malamai ne suka koyar da kai misali a secondary school ko a diploma, ko kuma a ganin waɗansu malamai a saha na da'awa ya suka maka tasiri ka cewa za ka shiga?
Kar ka misali mutum ba zai manta da cewa misali in mutum ya kalli Dr. Ahmad ba. Dr. Ahmad kamar yadda na gaya maka cewa malami na ne 1986 a lokacin da muka yi diploma.
Eh.
To yanda ya koyar da yanda yake abubuwansa, to wannan gaskiya za ga zai baka sha'awa ga cewa a wannan me karanta ne takhassusun sa hadisi da waɗansu abubuwa.
Na'am. Yana ban sha'awa. Na'am. Na'am.
To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin mafi girman abubuwa. Malam Mu'azzam misali wanda yake gabana da Malam Khidir duk gaba ɗaya hadisi ne kuma misali akwai wannan su ne.
Na'am.
To kafin misali a zo har a yi mana a zo a samu inda za a samu kun haɗu kuma ka jijji ɓangarorin, zai ga cewa wannan tasirin ga naka wanda ka taho da shi ga kuma nasu wanda suka zo sai zamanto hadisin.
Masha Allah. Na'am. Ga wanda ka ji, eh.
Shi Malam Mu'azzam za ga cewa tasirin su zamansa da Malam Yusuf Uba Mandawari misali wanda ya damu da hadisi sosai, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi musu tasiri sosai a lokacin suna legal.
Na'am. Amin.
To wannan sai zamanto ina zuwa da aka zo yin muƙabala inda za a yi maka interview a jarraba ka a ga cewa shin ka cancanta ma ka shiga kulliya manufa ka shiga jami'a mubasharatan ko kuma sai ka yi remedial ka yi shu'uba.
Eh. Na'am. Za kuma shu'uba. Na'am, na'am.
To da aka zo aka ce ma wanne zan zaɓa sai na ce musu kulliyatul hadith. Ɗayan har na tuna mai muƙabala yana cewa ko dai kulliyatul shari'a, sai na ce a ni kulliyatul hadith zan. Aka yi ta abin nan, me yasa zaka zaɓi kulliyatul hadith? Na faɗi nake cewa saboda babu hadisin misali ba wanda suka karanta hadisi da yawa da ba mu da takhassusin hadisi.
Eh. Eh, da yawa. Na'am. Ƙwarai, na'am.
Kusan da mutum zai iya cewa ma misali bai san waɗansu da suka dawo da takhassusin hadisin ba wannan lokacin saɓanin shari'a.
Gaskiya ne.
Ba to a lokacin sai aka ba mu hadisi, daga nan kuma muka fara misali hadisi. Za a iya cewa wannan abin gaskiya shine ƙarfin abin.
Gaskiya. Na'am.
Duk da dai mutane suna cewa wai na fi kusa da shari'a akan hadisi, to amma gara da ne hadisin kwalejin shari'a ɗin sai ya zamanto mutum yana ƙoƙarin.
Eh. Na'am. Gaskiya ne. To malam, za mu je fitar lokaci mu dawo sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je fitar lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.
وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى.